Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na bambancin soyayya da sha'awa. Idan ba ku shagala ba, kuna tare da ni Hadiza Balarabe daga Autar Soyayya YouTube channel nake kawo muku kai tsaye. A episode na 8, in kuna tare da ni, na yi magana akan abubuwa guda uku wanda suke tabbatar da soyayya, wanda a yau kuma zan yi magana akan abubuwan da suke gina soyayya ta ƙwarai. Kamar yadda muka faɗa, su ma guda uku ne. Abu na farko shine haɗuwar ginin jinin jiki, ta yadda uba zai gina yaronsa har ya tabbatar da cewa yana da ƙarfin da zai iya ɗaukar nauyin kansa da na waninsa nan gaba. Zai iya nema mana kansa ba tare da wai ya tsaya sai wani ya bashi ba. Kamar misali, zai iya tsayawa a inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ajiye shi, ba zai riƙa kallon wasu ya sanya kansa dole sai ya yi irin abin da suke yi a gidajensu ba. Ya gamsu da cewa shi fa namiji ne kuma an yi shi ne musamman don ya bayar. Yanzu ya zama dole ya nema ma kansa abin da zai dogara da shi. So kun ga wannan soyayya ce wadda tana bin jinin jiki, ko kuma ana yi tana gina jiki ne, inda iyaye za su tsaya tsayin daka su tabbatar 'ya'yansu sun samu wa'innan abubuwan. In ya zama namiji yana buƙatar wannan tarbiyyar a waje don ya zama kamar sauran maza, mace kam sai dai a cikin gida tare da uwa ta gari. Yadda za ta saba da aikin cikin gida tun tana ƙarama, ko da kuwa mahaifanta masu hali ne, dole ta iya tsaftace ɗaki da banɗaki, ta saba da wanki da wanke-wanke har ya zama ma ta jiki. Ya zama cewa ya zama jikinta a koda yaushe. Yadda za a cire ma ta kasalar hidimar miji da tsagina-gini, a koyar da ita cewa sirrin zaman aure yana kan hidimar miji ne da kaucewa gasa da shi. Sau da yawa in mutum ya saurari uwayenmu zai ji suna cewa zaman aure shine yi na yi bari na bari sai kuma gudun ƙiuya. Waɗannan abubuwa ba za su taɓa samuwa ba sai uwaye sun gina 'ya'yansu ta hanyar da za su iya musayar ƙauna a tsakaninsu. Abu na biyu kuma sai haɗuwa ta hanyar mu'amala da iya zamantakewa. Yara sukan fara koyon wannan ne daga mahaifansu. In mahaifan ba su da kyakkyawar mu'amala ga junansu, to za su zama makaranta. Dole uwa ta ba ɗiyarta kyakkyawar tarbiyya da za ta iya zama da miji ta hanyar yadda take mu'amalantar nata mijin. Haka uban zai ba wa nasa ɗan tarbiyya ta hanyar yadda yake zaune da uwarsa. Kenan kafin yara su fara kwafo ɗabi'un waje, sai sun ƙoshi da na ciki. Wato kamar misali a ce duk wata ɗabi'a da suke gani a cikin gidansu sai sun ƙoshi da ita kamun su fara ɗiban ta waje. Idan aka samu cikakkiyar tarbiyya daga gurin iyaye, daga nan kuma sai iyaye su kula akan abokan da yaransu ke yi, maƙwabtan da suke zama da su, makaranta, don waɗannan suna gyarawa kamar yadda suke ɓatawa. Abu na uku kuma haɗuwar manufa ga kowane yaro ko yarinya don fuskantar haɗaɗɗiyar soyayya. Dole su sani cewa aure fa rayuwa ce ta har abada wacce ba a fatan rabuwa. Sai a fara duba ɓangaren addini sama da komi, domin komi lalacewar mutum ya san akwai Allah, musamman lokacin da ya sami kansa a wani rintsi, to bare kuma aure wanda ba zama ne na like rabin wuni kamar aikin gwamnati. Haka dai zama ne na ba dare ba rana har sai ta Allah ta kasance. Hausawa kuwa suna cewa zo mu zauna zo mu saɓa. Dole kowanne cikinsu ya san cewa aure fa ibada ne. Abin da yake yi ga masoyinsa ba don shi yake yi ba, don Allah yake yi. In ya zama yana yi domin sa zai rabu da shi idan ya saɓa masa. In ko yana yi don Allah ne, to ko da a ce masoyin nan nasa ya saɓa masa, za ku ga yana tare da shi, ba zai rabu da shi ba. Don wanda yake yi domin sa yana ganin abin da yake yi kuma yana farin ciki da hakan. Da wannan 'yar shimfiɗar za mu fahimci duk wasu ƙarairayi da ake yi gabanin aure na zaman zance haka, ko na hira a waya, ko danna ko haɗuwar hanyoyi sadarwa kan cewa wallahi ina bala'in son ki da ƙaunarki, In baki ba zan iya rayuwa ba. Irin wannan maganganun dai, ko ba zan iya ko cin abinci ba, muryarki ita ce abinci na, ganinki shine ruwan sha na. Duk waɗannan abubuwan za ku ga mutum yana faɗa. Ni ko zagi na kika yi daɗi zan ji. Wacce ta yarda da wannan lafuzan alhali bata ko shiga gidan miji ba, ta yaudari kanta gaskiya. Matakin farko, ta tambayi duk wata matar aure za ta ji. Za ta iske cewa ita ma ta ji sama da haka kuma ta gasgata, amma da ta shigo gidansa ba haka ta sami zancen ba. Ito an sami mummunar fassara ne, don kuwa ya faɗo abubuwan da suke da alaƙa da sha'awarsa ne, kuma da ta shigo gidansa bayan mako 2 yanzu ba muryar ba ko ganin kwalliyar, ya ganta a haƙiƙaninta, ya ji muryarta ta gaskiya, ya kuma taɓa inda bai isa ba, ya taki abin da ya daɗe yana bege a ɓoye ko a sarari. Yanzu sha'awa ta ƙare. In ba a yi guzurin soyayya ba, to sai dai kuma zaman haƙuri. Ba soyayyar ce ta ƙare ba, don ko tun asali ba ta ma soyayyar kwata-kwata. Za ku ga sha'awa ce take amsa sunanta. In mace tana da wayo, ba za ta taɓa yarda a yi wannan shirman da ita ba. Na san wata budurwa, Allah ya ji ƙanta, ta yi aure ta rasu ta bar 'ya'ya. Daga ranar da saurayinta ya kama hannunta wai zai sanya mata zobe, rabuwarsa kenan ta har abada da shi. In wannan ya zama abin lura, ta ina mace za ta yarda wani ƙato ya ribace ta na minti 1 ko 2, bare ya wawantar da ita da cewa aurenta zai yi, amma na ɗan wani lokaci gajere da zai biya buƙatarsa ta sha'awa? Ba ruwansa da tunanin halin da za ta shiga nan gaba, bai damu ba in ya shiga zuciyarta ko bai shiga ba. In wata sha'awar ta sake taso masa lokacin zai neme ta. Wannan ya sa dole 'yan matanmu da samari mu san bambancin sha'awa da soyayya. Wannan kuwa zai iya faruwa ne ta wurin kula, nazari da bin tsarin zamantakewa. Da wannan 'yar matashiyar za mu fara magana kan aure, amma tun daga yadda za a fara neman sa har zuwa yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yardar mana. Don abin da muka tattauna a baya ya ishi mai hankali ya fahimci me take bibiyarsa, soyayya ce ko sha'awa. In Allah ya sa matasa da 'yan mata da samari har da uwayenmu suna da lokacin da za su saurari wannan tsokacin da muke yi, muna da buƙata. Sai dai kawai muna son duk wanda ya saurara ya riƙa mana comment da liking, kuma a yi ƙoƙari a dinga ma 'yan uwa sharing da sauransu, yanda kowa zai samu kuma a fahimci ya rayuwar take. Idan kuna tare da ni cikin Autar Soyayya YouTube channel, zan ci gaba da kawo muku bambancin soyayya da sha'awa, wanda a yanzu ne za mu fara ainihin abin da ya tara mu a cikin wannan shirin namu. Duk abubuwan da muka kawo muku a baya mun yi kamar matashiya ne, kuma mun yi background ne ta yadda za a fahimci abin. Amma karatunmu na gaba shine za mu fara dasa tushen abin da ya haɗa mu. Muna godiya sosai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don sake kasancewa tare da ni a cikin shirin namu na bambancin soyayya da sha'awa. Kada ku manta akwai wani shiri kuma da muke kawo muku tsakanin so da soyayya, shi ma ba audio ba ne, yana zuwa form na cartoon. Sannan akwai shirinmu na sauraro cikin nishaɗi. Bayan shi akwai shirinmu gyara da kanki, kiwon lafiya daban-daban dai. Ga shirye-shiryen na namu da in dai kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel duk za ku same su cikin sauƙi. Muna godiya.